Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da alama wankin hula na shirin kai babbar jam'iyyar hamayya ta PDP dare kan ƙudurinta na karɓe kujerar mulkin Najeriya a kakar zaɓen 2027. La'akari da irin wutar rikicin da ke ci gaba da mamaye jagororinta tamkar gobara daga kogi maganin ki sai Allah. Wani sabon babi na faɗin faɗa ya buɗe tsakanin fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i, wanda har ta kai ga El Rufa'in na mamakin yadda 'yan shan kai a gwamnatin jagaban ke ƙoƙarin baiwa iyayen gidansu kariya a maimakon kare mutuncin al'ummar da suka ba su amanar jagoranci. Dattijan siyasa a jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano, Alhaji Falalu Ɗan Santsi, ya ce a yanzu ne 'yan midiya za su shaƙi iskar 'yanci. Biyo bayan tabbatar da Labaran Bage da Shamsu Kura a matsayin shugaba da sakataren ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum. Duka dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Tabbas Bahaushe ya yi gaskiya da ke cewa sai da ɗan gari akan ci gari. Wannan azancin zance na iya tabbata hadani da rikicin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a babbar jam'iyyar hamayya ta PDP, wanda ake zargin jam'iyya mai mulki ta APC na amfani da waɗansu jagororin PDP wajen rura wutar rikicin da kashe ta har kawo yanzu ke neman gagar kundila. Ana dai zargin tsohon gwamnan jihar Rivers kuma ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da zamowa kan uwar gami wajen haddasa wancan rikici tun ma kafin zaɓen 2023. Wanda kuma shi ke marawa shugaban riko na jam'iyyar na ƙasa ambasada Umar Ilyas Damagun baya, ra'ayin da ya sha bamban da na waɗansu cikin jagororin jam'iyyar. Kan wannan rikici ko a jiya Laraba ma dai sai da aka rabu dutse hannun riga tsakanin jagororin a wani taro da kwamitin amintattu ya gudanar a sakatariyar jam'iyyar da ke Wadata Plaza a birnin tarayya Abuja. Biyo bayan takaddama da ta ɓarke tsakanin Sunday Ude Okoye da Samuel Anyanwu da kowannensu ke da'awar sakataren jam'iyyar PDP na ƙasa. Har ma aka ce sai da ta kai ga baiwa hammata iska kafin daga bisani jami'an tsaro su shiga domin sasanta tsakani taro ya gudana. Lamari ne kuma da bai yi wa Mr. Adolphus Wabara da ke kan kujerar shugabancin kwamitin amintattun jam'iyyar PDP daɗi ba. Yana mai yin Allah wadai tare da bayyana takaicinsa kan faruwar lamarin, musamman ganin yadda taron ya yi hannun riga da manufofinsu na lalubo bakin zare tare da ɗinke dukkanin wata ɓaraka da ke barazana ga tabbatar mafarkin jam'iyyar a kakar zaɓen 2027. Bugu da ƙari, Wabaran na ganin rashin haɗin kai tsakaninsu ba ƙaramin zubar da kima da mutuncin PDP ke yi a idon 'yan Najeriya ba, waɗanda daga gare ta kaɗai suke sa ran samun waraka daga mugun ciwon da suke fama da shi a sanadiyyar rashin iya mulki na jam'iyyar APC. Wabaran bai gushe ba sai da ya kira da kakkausan murya ga kwamitin gudanarwa na jam'iyyar wajen ganin an gudanar da babban taron da aka shirya a watan Fabrairu mai kamawa. An ce dai ba a san macituwo ba har sai miya ta ƙare, amma wani al'amari da ake da tabbacin ka iya rarrabe tsakanin aya da tsakuwa shine wancan babban taro da jam'iyyar za ta gudanar a watan Fabrairun, wanda a nan ne ake sa ran ganin wanda zai tabbata zababben shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa. Shin wanda tsagin tsohon gwamna Wike ke goya baya ne zai nasara ko kuwa ɓangaren da ke da'awar cewa su ne masoyan jam'iyyar PDP na gaskiya? Sai a jira, lokaci ne kawai zai nuna. Amma kafin lokacin, tuni su ma gwamnonin jam'iyyar PDP suka shirya ɗaukar mataki kan rigimar ta hanyar kiran wani taron gaggawa da suka shirya zama a garin Asaba da ke jihar Delta a gobe Juma'a idan Allah ya kai mu. Wanda gabanin nan shi ma shugaban da ke yi wa jam'iyyar riko a mataki na ƙasa ambasada Umar Ilyas Damagun na da tabbacin za a iya magance dukkanin matsalolin da suka dabaibaye PDP cikin ƙanƙanin lokaci. Damagun ɗin na shan wannan alwashi ne a zantawarsa da sashen Hausa na BBC a safiyar wannan rana ta Alhamis. Yana mai cewa warware wannan matsala shi ya fi komai sauƙi a matsayinsa na shugaban da ba shi da wani buri da ya wuce ganin ɗorewar nasarar jam'iyyar PDP a kowane mataki.
Muna hanyar wani sabon zaɓe 2027. Duk wannan yana da nasaba ga ya za a yi a mallaki jam'iyya kafin wannan lokaci. Inda jam'iyyar nan ba ta da farin jini ko kuma ta riga ta yi sanyi, ba za ki ga wannan rikici-rikicin ba. Ai akwai wasu jam'iyyu. Kin taɓa ganin jam'iyyar da take mace ana rigima a kanta? Ba wani abun damuwa ba ne. Yanzu yanzun nan muka zauna za mu fahimci juna mu ɗinke.
Ai an daɗe ana zaman kuma har yanzu an kasa ɗinkewa.
Ni dai a sani na duka wannan al'amari da kike gani ba wani abu ba ne da zai ba da tsoro.
Batun sakataren jam'iyya da har yanzu ake ta kikikaka a kai. Shin wane ne sakatare a cikin waɗannan masu ikirarin kowa ce shine sakataren wannan jam'iyya?
Wannan abu yana gaban shari'a. Ba zan so na yi dogon sharhi a kai ba.
Yallaɓai, akwai zargin da ake na cewa shugabannin jam'iyyar ku suna goyon bayan wani ɓangare wanda ke neman wannan sakataren jam'iyya.
Ni a kulliyomin in ana cikin wannan al'amari ina tsayawa a matsayin shugaba. Za mu yi aiki da duk yadda doka ta zo.
Ba ga iya ambasada Umar Iliya Damagum da ke yi wa PDP shugabancin riko a mataki na ƙasa kaɗai ba. Su ma shugabannin jam'iyyar a mataki na mazaɓin ƙananan hukumomi na ganin shirin da PDP ke yi domin dawo da mulkin da ya subuce mata tun a shekarar 2015 abu ne mai matuƙar sauƙi wai cire wando ta ka. Wanda a cewar Malam Lurwanu Labaran Mariri da ke riƙe da mukamin mataimakin kakakin PDP a ƙaramar hukumar Kumbotso, ko da iya yadda jikin al'umma ke faɗa musu daga irin matsi da tsadar rayuwar da suke tsaka da fuskanta a yanzu, ya ishe su 'yar manuniya ga ba su da wani zaɓi face baiwa PDP haɗin kai da goyon baya.
Mu muna ganin ma dawowan ma jam'iyyar PDP a hannun Najeriya kwatatta ma ba wani abu ba ne, saboda ganin cewa inda 'yan Najeriya suka ɗanɗana kuɗarsu a wannan mulki da yanzu na APC da take, ba wani abun wahala ba ne ƙwace goruba da hannun kuturu.
Amma akwai abubuwa kuma da ta yi da waɗanda na kawo ci gaba al'amuran ƙasa, musamman wannan abin da ya shafi harkar ilimi da samar wa ɗalibai bashin da za su yi karatu a cikin sauƙi da abubuwa makamantan haka. Kana ganin cewa kuna da shirin da za ku karɓe mulki daga hannunta ko anya?
Idan ka kula dama yi wannan ma abubuwan da ta ci gaban ilimi da sauransu a hannun mu ta koya, PDP a hannun mu ta kwaikwaya, kuma bata yi kamar yadda muka yi ba.
Wane shiri takamaimai kuke da shi da kake ganin in kakar zaɓe ta zo za ku iya karɓar mulkin kamar yadda kuke cewa ƙwace goruba a hannun kuturu ba wahala ba?
Mu shirin da muka yi, inda Allah ya sa wannan ma 'yar mununiya, taron da muka yi na kaddamar da mazaɓinmu na karamar hukumar Kumbotso, wannan kawai ta isa 'yar mununiya, saboda kowa ya je jikinsa ya san halin da yake ciki. Mu muna ganin ma Allah da kawai lokaci muke tsumaye.
Amma akwai rigingimu kuma da suke faruwa a cikin jam'iyyar taku, baka ganin wannan zai ƙalubale ne a tunkarar jam'iyya mai mulki?
Wannan wasu abu ne ƙarami, in Allah da duka za a shirya, ba wani abu ne wanda suke masu dan yin wannan abun din duk zama a shawo kansu insha Allah.
Wataƙila a iya gaskata kalaman na Malam Lurwani Labaran Mariri idan an yi la'akari da kalaman Honorable Abubakar Salisu Kadawa, wanda ke furtawa yayin bikin rantsar da shugabannin mazaɓin jam'iyyar PDP karamar hukumar Kumbotso da ke shaida nagartar jagororinsa a jihar Kano, da ya ce a kullum ke faɗi tashin ganin sun dunkule waje guda da nufin tunkarar duk wani ƙalubale da jam'iyyar ke fuskanta tsawon lokaci.
Kowa ya riga ya san turakun PDP a jihar Kano mutum biyu ne. In ka cire jagora Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, to dole ka ce uban mu jagora Sanata Bello Hayatu Gwarzo. To ba hakan ko a ina ma a kowace local government kusan haka tsarin yake tafiya. In ka kalli Fatu ba sa ka ce gidan Shekarau, in ka kalli Abubakar Salisu Kana ka ce gidan Sanata Bello Hayatu Gwarzo. To kowanne akwai gurbinsa kuma akwai matsayinsa. Amma fatan mu jam'iyyar PDP ta zama a dunkule, tsintsiya madaurin ki ɗaya, amma tsintsiya ba waccan logon tsintsiyar ba. A yadda da wannan jagoranci kuma a ba shi haɗin kai da goyon baya. Mun tabbatar cewar wallahi mun samu ciyama a Kano Central wanda na tabbatar cewar in dai ya ga dama za a yi aikin, to in Allah ya da PDP za ta fita daga cikin ƙangin da take. Ba wai don komai ba, jam'iyyar PDP kowa ya riga ya san muna cikin ɗan wani yanayi na ɗan tsuma da karkarwa da jin sanyi, amma na tabbatar cewar mun samu manyan barguna wanda kuma cikin yardar Allah za su rufe kowa kuma ya samu biyan buƙata a yadda ya kamata. To mune mana fatan alkhairi, Allah ya taimaki jam'iyyar PDP, Allah ya bata nasara, Allah ya ba mu ikon cin zaɓuɓɓuka daga sama har ƙasa. Kuma duk abin da ake faɗa, 'yan takara kowa ya mai da kuɗi. Ni ba ɗan takara ba ne a yanzu, lokacin takara bai ba, in yayi halin zai bayyana, ko an yadda da wannan ko ba a yadda da wannan ba, fatan jagora ne. To Abubakar Salisu Kadawa ma jagora ne. Jama'a, salamu alaikum.
Honorable Abubakar Salisu Kadawa kenan, tsohon ɗan takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Kumbotso cikin jam'iyyar PDP. Rikicin cikin gida jam'iyyu dai a iya cewa ba wani sabon batu ba ne a tarihin demokuraɗiyyar wannan ƙasa, domin hatta APC da ke mulkin Najeriya na fama da irin nata matsalolin.
Wanda a yanzu batun da ya fi komai ɗaukar hankali shine faɗin in faɗa tsakanin fadar shugaba Bola Tinubu da kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i. Tun bayan ƙalubalen da El Rufa'in ya jefa kan salon jagorancin jagaban da yake ganin ya saba da 'yancin demokuraɗiyya. Sukar da makaraban gwamnatin da jam'iyyar ke ganin tamkar kwance mata zani a kasuwa ne kasancewarsa ɗan cikin gida kuma jigo a jam'iyyar APC. Wanda mataimakin shugaba Tinubu kan tsare-tsaren sadarwa Daniel Bwala ke ganin anya da a ce El Rufa'in na cikin kunshin jami'an gwamnatin za a jiyo a masa kuwa. Har ma ya ƙara da cewa haba malam a ji tsoron Allah mana, kamar yadda ke rubuce cikin shafinsa na Twitter wato X. Sai dai shi ma tsohon gwamnan bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen maida martani ga Daniel ɗin wanda ke kallo a matsayin 'yan shankai idan an kwatanta da irinsa da suka yi naƙudar gwamnatin jam'iyyar APC tun daga tushe. El Rufa'in ya ce tun shekaru 22 da suka shuɗe na kasance minista a wannan ƙasa, kuma tun ba yanzu ba na fayyacewa Asiwaju cewa ba ni da buƙatar kowane irin mukami a gwamnatinsa. Tsohon gwamnan El Rufa'in bai gushe ba shi ma a shafinsa na X sai da ya shawarci Buwalan da ya riƙe matsayinsa na mai baiwa shugaba shawara, amma ya tuna cewa yin biyayya ga umarnin Allah da ƙasa su ne a matakin farko kafin kare wani mutum ko kuma iko a rayuwa. Ko da nan Kano ma dai irin wannan hamayya ta cikin gida jam'iyyar APC ita ce ta samar da ƙungiyar nan ta APC kadangaren bakin tulu. Wanda a yau ma'ajinta Alhaji Adam Isa Danjuma bakin wafa ya ga dacewar yin kira ga Sanata Barau Jibrin da ya fito kafafen yaɗa labarai ya kuma kare kansa dangane da zargin da ake masa na cewa shi ke kulla dukkanin wata kitimurmura da ke yamutsa hazo a farfajiyar siyasar jihar Kano.
Mai girma Sanata Barau Jibrin, wannan magana da Jafar Jafar yayi game da kai cewan kai kake kunnowa jihar Kano wuta daga Abuja, ko kai ne baka son Kano ta zauna lafiya, ya kamata ka fito kafafen yada labarai kaman yanda ka fito ka shiga kafafen yada labarai a lokacin dambaruwar harajin BAT. Bai kamata a ce ba a ji amanka ba ka yi shiru. To idan fa mutum aka yi magana a kansa in yayi shiru to kaman amsa ce. Domin a yanzu a bincikenmu a cikin mutum 100 kusan mutum 85 sun gamsu da maganan Jafar Jafar saboda ba su ji daga bakinka ba. To a don haka muke baka shawara, in ka fito kafafen yada labarai da kanka ba sako ba, imaka da mutuncinka da darajarka za ta dawo. Al'umma suna ji a jikinsu, al'umma na sayan kayayyaki da tsada, al'umma sun rasa inda za su sa kansu a tarayyar Najeriya, mai girma Sanata Barau Jibrin. Sannan 'yan midiya na jam'iyyar APC suna ji a jikinsu, mai girma Sanata Barau Jibrin. Bayan tafiyan biri a yashi da suke sakamakon mulkin mu na jam'iyyar APC, ya kamata ka kawo musu ɗauki na gaugawa. Bai kamata a ce muna da gwamnati a tarayya, muna da sanatoci, kwanan nan ma a jihar Kano an ɗebi mutane birjib an ba su mukamai a gwamnatin tarayya, amma a ce 'yan midiya masu kare muradu na jam'iyyar APC suna ji a jikinsu, ya kamata a taimaka musu.
Da yake kuma batun da Adamu Danjuma bakin wafan ke yi na da nasaba da kalaman da kwamishinan yaɗa labarai na Kano Comrade Ibrahim Waiya ya furta akan sanatan. Wannan ce ta baiwa mutaka Gambaɗan Muhammad damar shigowa da martani ga kwamishinan wanda ke cewa sun gano banda farfaganda babu komai cikin saƙon kwamishinan da ke ƙoƙarin shafawa jagoran nasu bakin fenti.
Kwamishina, da kanka ka fito ka faɗa ka ce sanata ɗan talakawa ne, idan ya samo dukiyarsa talakawa ike bewa. A yanzu an gama da wannan maganar. Kwamishina, kuskuren ka shine yasa aka ɗauko Jafar Jafar da i fito ya ɓata sunan Sanata Barau Jibrin, tun da kai ka kasa shine yasa ya zo ya faɗa wa al'umma ya ce duk rigingimin da ake yi a jihar Kano Sanata Barau Jibrin ne yake haddasawa, domin kai ba za ka iya isar da saƙon ba na ɓata suna. Kuma shi Jafar Jafar, kamar yadda kai ma ka sani, duniya tana kallonsa a matsayin muciya amana na ɓata sunan manya a jihar Kano, domin da shi aka yi amfani ya ɓata sunan Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sannan Jafar Jafar da shi aka yi amfani aka ba shi kwangila ya ɗauko akawun na wayar Abba Gida Gida, ya ce Kwankwaso ya kirawo Abba Gida Gida so 21 bai ɗauka ba, amma ba ku iya ɗaukan mataki a kansa ba. Yanzu kuma gwamnati ta janyo shi don ya ɓata sunan Sanata Barau Jibrin. Shi yasa muka ba shi awa 44 da izo i janye kalaman da ya yi a kan ɓata sunan Sanata Barau Jibrin Maliya. Idan ba haka ba, za mu gurfana a kotu da shi.
Sannan shagon Kwankwaso na Nabemed, kamar yadda Mujahid Zaitawa ya faɗa, ka kasa ƙaryatawa, kuma ba mi mamaki ba wadda aka turo ya mai da martani ɗan wafa ne. Dama muna ta lalibe wane ne yake da kamfanin Kazo Nazo da kamfanin Mai Duniya Global Canji wadda ake karkatar da dukiyar talakawa ana tura musu suna canjawa zuwa dala.
Mutaka ɗan Muhammad Gaba kenan, guda cikin matasan jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Jam'iyyar da tsohon ɗan takarar da majalisar dokokin Kano a ƙaramar hukumar Gwale, Honorable Mustapha Ibrahim Gwale, ya zo yin kira ga shugabanta na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da sauran jagororin jam'iyyar da su yi dukkanin mai yiwuwa wajen daƙile zauracin da tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar Labour Peter Obi ke yi akan AA Zaura. Wanda yake ganin idan har aka ci gaba da yin wannan sakaci, to fa ba za ta taɓa haifar musu da ɗa mai ido ba.
Na ga Peter Obi ya sake zuwa gidan AA Zaura Zabari a karo na biyu. Don haka dole ne in yi kira ga uwarmu, ubanmu, jagoranmu a jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje tare da mai girma Abdullahi Abbas akan cewa shine a kula a kiyaye, domin sarki na zuma baya tashi jama'arsa ba su bi shi ba.
Bakwa ganin wasare da kuka yi da shi ne yasa shi kuma Obin ya ga amfaninsa ya taho ya biyo shi don ya ga ya janye shi?
Shi isa ni ma a matsayina na tsatsan jam'iyyar APC nake faɗa, yawan jama'a shine kasuwa ba tarin rumfuna ba. AA Zaura ba shi da kujera, yana ta amfanarwa, yana ta amfanarwa har yanzu idan an kwatanta a jam'iyyar APC har wanda suka riƙe mulki, wallahi har yanzu ba mu ga irinsa ba a Kano Santarar. Ballantana ma in Allah ya amince so muke Barau Jibrin yi masa deputy gwamna.
To dangane da wannan batu da kake yi, gashi dai ana ganin shi Peter Obin ya matsa lamba, kuma gashi wasu jam'iyyun ma suna ganin ya kamata ya to, kuma gashi ku kuma har zuwa yanzu ana ganin kamar ba ku damu da shi ba. Baka ganin wannan ba wata barazana ba ce wadda za ku iya rasa shi gaba ki ɗaya?
Ai mu barazanar muke kira ga iyayen gidanmu waɗanda muka aminta cewa jagororinmu ne da kar su bari a yi mana sakiyar da babu ruwa, domin ciwo za ta zama. AA Zaura ba ƙashin yarwa ba ne, yana amfani, yana amfanarwa, kuma tun da ya shiga jam'iyyar APC amfanarwa yake, har yau ba a amfanar da shi ba, har yau ba a amfanar da masoyansa ba, har yau ba a amfanar da jama'arsa ba, har yau ba a amfanar da mutanen da suke son sa ba a jam'iyyar APC.
Da yake Honorable Mustapha Ibrahim Gwalan magana yake kan shugabannin jam'iyyar APC, wannan ce ta ba mu damar ɗaukar kalaman Kabiru Situwari mun gado, da ke aika saƙon gargaɗi ga waɗanda yake ganin suke shirya bita da kullun da ake yi wa shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado.
Mai girma Baba Ɗan Audu, ka fita daga harkar Muhuyi Magaji Rimin Gado. Duk wanda ice zai taɓa Muhuyi Magaji Rimin Gado mu zai ji. Ya kamata wannan abin ya zama maka izina. Shekara 4 kenan kana bugawa da ɗan malam jikan malam, ka kasa kai shi ƙasa.
To amma baka ganin cewa abu ne ya biyo ta ya nemi haƙƙinsa ko ya nemi kariyar mutuncinsa sai ya zama kuma abin siyasa?
Alhaji, duk duniya ta shaida Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado mai gaskiya ne. Ba a taɓa yin shugaban anti-corruption a jihar Kano wanda ya tsaya kai da fata ya kwato haƙƙin al'umma. Kai a tarihin wannan hukumar idan ka je ₦5 ɗinka ba a nema a sai maka abinci a baka kuɗin babur. Duk hukumar da ka sani idan ka je sai ka bada kuɗin mai an zuba ake ɗauko suspect.
Mai sauraro ko an yaba ya ce ko zafin adawa ne sa ku irin wannan maganganu ba?
Alhaji, mai girma gwamna, Allah ya ƙara maka lafiya, domin ka ba wa Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado duk abin da yake da buƙata a wannan hukuma, kuma yana gudanar da aiki yadda ya kamata, domin Rimin Gado ne kuma ɗan halak malak ne. Duk lokacin da zai fita ofis sai Hajiya ta shafa mai kai ta yi masa addu'a. Wallahi Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ya fi ƙarfin Baba Ɗan Audu.
Wataƙil wani ya ce Kabiru Situwa wani ƙuduri ne da ce a zuciyarsa ya sa ya fito yake ba da wannan.
Alhaji, mutane ne makiya jihar Kano. Tun da aka kafa dimokuraɗiyya ba mu taɓa ganin gwamnan da ya yi wa jihar Kano ya ƙasƙanta jihar Kano Baba Ɗan Audu.
Matashi Kabiru Situwari mun gada kenan. Shi kuwa Abdulrazak Abdulrahman Bauda sarkin tuta zuwa yayi domin mayar da martani ga masu ganin baiken ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Tarauni Honorable Muktar Umar Yarima. Har ma dai bai gushe ba sai da ya zayyano waɗansu ayyukan ci gaba da Yariman ke kawo musu, wanda ya ce a tarihin Tarauni tun kafuwarta ba taɓa samun kwatankwacinsu ba.
Shi Honorable Muktar Yarima da suke ta maganganu a kansa, babu abin da yake na ɗumama kujera sakamakon wani ɗan ƙanƙanin ɗan wani isani da shi tsohon ɗan majalisa wanda ya sauka ya yi musu a ƙasa da shekara 1.5 ya yi empowerment ɗin da tun da muke samun 'yan majalisun tarayya ƙaramar hukuma ta Tarauni babu wanda i rabin abin da shi Right Honorable Engineer Muktar Yarima.
Anya mai sauraro ya yarda da kai, duba da cewa ga kafafen yaɗa labarai na suna ta kwazanta abubuwan da shi tsohon ɗan majalisar yake aikatawa?
Ai abubuwan da suke yi gabaki ɗaya rabin rabin kafan na Injiniya Muktar Umar Yarima. Domin me? Injiniya Muktar Umar Yarima shine ya raba mashina at least akalla kamar ƙwaya 200, ya ba da injin markaɗe akalla kamar guda 500, ya ba da kuma injin kekunan ɗinkina at least guda 400, banda abubuwan ci gaba da raya ƙasa da kuma haskaka unguwar mazaɓu iri daban-daban da hasken sola da i. To in aka dinga bijiro ma da wasu abubuwan, wasu ma ba su sani ba.
Dangane da mika kamar ƙudure-ƙudure gaban majalisar tarayya.
Daidai gwargwado memba yana yi, domin mu mun riga mun tabbatar irin abubuwan da memba ya yi mana, ya mika mana ga ƙuduran mu waɗanda muka gabatar, domin duk sa'ilin da memba ya zo weekend garin nan sai ya zauna da waɗanda yake shugabanta, su ne 'yan constituency ɗinsa, akan cewa menene matsalolin, kuma in sun faɗa in Allah ya yana kaiwa gaba.
Yanzu kuna da yaƙinin cewa idan kakar zaɓe ta ƙara matsowa, ɗan majalisar naku yana da ƙarfin da zai iya ci gaba da zarcewa akan kujera?
Da ƙarfin ikon Allah, memba go again 2027 insha Allah.
Abdulrazak Abdulrahman Buda Sarkin Tuta kenan, sakataren shirye-shirye a ƙungiyar Youth Building Forum. Ita ma dai Juwairiya Ilyasu Musa kalaman nata na ƙalubale ne ta zo da su musamman kan masu ƙoƙarin raba kan jagororin jam'iyyar NNPP ƙaramar hukumar Fagge. Jagororin da take da yaƙinin kansa a haɗe yake tamkar murucin kan dutse, ba su fito ba sai da suka shirya.
Jagororinmu na ƙaramar hukumar Fagge kawunansu a haɗe yake, ba za mu yadda da waɗansu 'yan kayi nayin siyasa da za su ringa shigowa suna so su kawo mana tarzoma ƙaramar hukumar Fagge ba. Duk wanda ya sake muka ƙara jin shi ya ambaci wani ɓaci akan jagororinmu na ƙaramar hukumar Fagge, wallahi za mu gurfanar da shi gaban kuliya.
Wai a wace jam'iyya kenan ke magana?
A jam'iyyar NNPP.
To wani zai iya tambaya me ke faruwa tsakanin jagororin nan?
Waɗansu muka ji 'yan kayi nayi kwanan nan sun fito suna wani zancen wani mai girma ciyama ɗin ƙaramar hukumar Fagge yana yanke-yanke akan rasit ne aka soma rigima da 'yan kasuwa, kuma haraji dole ne sai sun ba da 'yan kasuwa.
A sa ba da haraji bayan ba su ga aiki a ƙasa ba?
Ana musu aiki, ba wanda zai ce iyakacin hawan nan da aka yi na jagororin nan ba wanda zai ce bai ga sauyi ba.
Sauyi kamar wanne iri kenan?
Ga shi kanshi shugaban karamar hukumar da ake yanzu, daga hawan shi ya soma mana daga fannin ilimi, ya soma mana ga lafiya, ya soma ga taimakon 'yan jam'iyya, ya soma duk wani matsaloli da ake samu na Fage ta Kudu, ma gyara magudanan ruwa. Yanzu hankali kwance, da aka yi ruwa sai ya cika ɗakunan matan aure su rasa inda za su yi da 'ya'yayensu.
To wannan ne yasa aka samu rabuwar kai tsakanin jagororin naku?
A wa'insu yara ne muka ji su ba ma 'yan karamar hukumar ba ne ba, sun shigo yanzu suna zuwa suna wani zancen wani mai girma ciyaman yayi waye yayi waye, wai za su zo za su soma. To in kun fasa ba kwa karuwar Allah da Annabi.
Ba su da 'yanci a matsayinsu na 'yan karamar hukumar yau su ga wani abu ba daidai ba su fito su koka?
Ba fa 'yan karamar hukumar mu ba ne ba, mu ba mu san daga ina suke ba, kawai sun zo dai sun soma suna zo su zo su kawo mana tarzoma Fage. Mu kuma local government din mu ba irin local government din da kuka saba waƙa ci waƙa tashi bace ba.
Juwairiya Ilyasu Musa kenan daga yankin karamar hukumar Fagge cikin jam'iyyar NNPP. NNPP da ƙungiyar Media Forum da ke yada an gizo a karamar hukumar Dala ta kai wa shugaban CRC wata ziyara ta ƙarfafa gwiwa kan irin aikace-aikacen da yake gudanarwa. Yayin ziyarar nema aka je Hajiya Rukayya mai 1111 na tabbatar da nagartar Honorable Shehu Muhammad Targa.
Mun kawo maka wannan ziyara ne ba don komai ba saboda mun ga irin yadda kake jajircewa da nuna ƙaunarka da jama'a kai mutanen Dalama ga baki ɗaya. Duk inda aka ce magana ce ta an sa haƙƙin mai haƙƙi, to wurin nan kana bada gudunmuwa daidai yadda ya kamata, saboda mu mun gani duk inda za a kai ruwa rana ga ka kwato ma na ƙasa haƙƙinsa, wallahi kana yi. Kuma ni nan kaina ina da ƙungiya a cikin ƙaramar hukumar Dala. Kaf Dala babu wanda ya yunƙuro ya taimake ni akan wannan ƙungiya sai mai girma ciya CRC. Ba a cikin ƙaramar hukumar Dala ba, a state ma na tafi gidan gwamnati ana cewa ai an gani ana bidiyo wa ina tara mata ina musu empowerment. Na ce wannan tagomashin arziki ba kowa ba ne ya min shi, wannan ciyaman ɗinmu ne CRC na ƙaramar hukumar Dala, shi ya bani ya ce ni ma na taimaki na ƙasa da ni. To wannan kabakin arziki da kai mani wallahi shi ya sanya duk inda na je sai na faɗa kuma sai na yaba maka. Saboda me? Saboda kai mai kishin na ƙasa ne, wanda dai kaga yana ƙasa to kana ƙara cicciɓa mashi kaga ya taso. Ba dan komai ba saboda jajircewarka da ƙaunarka akan wannan tafiya ta Kwankwasiya. Mai girma gwamna ya tabbatar da ya aje ƙwarya a daidai gurbinta. Ku ma'aikata ne masu taimakon gwamna kuma masu taya gwamna aiki, saboda duk wanda zai tsaya ya jajirce ya aiki a wannan ƙadamin da ake ciki, gwamna ya taimaka. Ina ƙara kira ga mai girma ciyaman CRC, wannan ƙungiya ta mun ɗauko ta kacokan mun kawo maka ita saboda mun san kai miyi ne.
Da kammala waɗannan jawabai na Rukayya Dala mai 1111 da ke shugabantar mata a ƙungiyar NNPP Media Forum a ƙaramar hukumar Dala, sai shi ma jagoran CRC na ƙaramar hukumar Dalan Honorable Shehu Muhammad ke bayyana jin daɗinsa kan wannan ziyara.
Har ma yake shan alwashin taimakawa ƙungiyar wajen yaɗa dukkanin ayyukan alherin da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ke aiwatarwa ga al'umma.
Na ji daɗin wannan ziyara, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Kuma magana ta gaskiya, shugaban wannan ƙungiyar taku iya sani na mazaɓan mu ɗaya, kuma ƙanina ne, kuma ɗan uwana ne na jini, kuma wallahi ɗan gwagwarmaya ne. Kuma magana ta gaskiya, ya ɗauke ku ba zai kai ku inda zai halaka ku ba. Kuma wannan ƙungiyar taku, kar ku ɗauka wai in rigima ta samu za a daina ta. Idan wani ya jangwalo muku rigima, to kun dinga yin ta fa, sai dai ku gudu ku bar shi. Shi baya gajiya da rigima. Sunan wani aljani wai tashi mu saki. To haka Jamilu yake. Wannan ziyarar taku gaskiya mun ji daɗin ta, kuma ina muku albishir, daga lokacin da mai girma gwamna ya fara mu'amalar aiki da CRC, wallahi mun yi aikace aikace bila adadin a ƙaramar hukumar Dala, amma rashin irin ku sai kaga saƙon baya zuwa inda yake zuwa. Don daga hawan mu na san mun raba abubuwa daban-daban, mun raba dawa, mun raba masara, mun raba taki, mun raba gero, mun raba shinkafa, mun raba ba da jari, mun ba da awakai, mun ɗau dusa da awakai mun bayar. Yanzu kuma mun ƙara rabawa, mun raba slot na makarantu na aikin koyar da sana'o'i daban-daban daban mun raba. Wata 5 zuwa 6 da suka wuce baya, mai girma gwamna ya bani naira miliyan 46 na gyaran makarantu ƙaramar hukumar Dala, kuma kuɗin nan ni aka bawa, ba wani aka bawa ba. Ina jin aikace-aikacen da muka yi yanzu suna wayata, zan nuna muku bayan mun tashi, zan tura wani ku a waya.
Honorable Shehu Muhammad Tariga kenan, shugaban kwamitin CRC a ƙaramar hukumar Dala. A madadin dukkanin abokan aiki da suka kai kawo wajen kammaluwar shirin, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman. Nasir Salisu Zango ne jagoran shirin, ni Salisu Baffayo da na gabatar ke fatan huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.